Assalamu alaikum warahmatullah. Wa barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon bidiyon namu ne. To bidiyon namu ne, insha Allah zan nuna muku yadda za ka yi blocking mutum a waya Android. Sai ka ga jama'a da dama sun dame ka da kira, wani baka san ba ma ko wane ne, kuma ka dinga tambayan mutum wane ne shi ya ƙi faɗa ma sunan shi. To wanga bidiyon zai nuna maka yadda za ka yi blocking ɗin mutum a saman waya Android, don saboda wasu da dama ba su iya yin blocking ɗin mutum ba a saman Android, sai dai a ƙaramar waya. Sannan uwa, kafin in kai ga nuna muku wannan, akwai wata sabuwar channel wadda na ɗaga, ina son da ku je ku danna mata alamar subscribe. Wannan ita ce sabuwar channel ɗin tamu. Idan ka je za ka ganta a hakan ga, sai ka zo sai ka taɓa mana alamar subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa. A haka za ka ga ta a wannan je. To sai ka zo sai ka danna mana alamar wannan ta sabuwar ɗin wannan, za ka ga ƙararrawa ta bayyana dabra, sai ka taɓa ta kamar haka, sai ka taɓa ta ta sama domin sabon shirye-shiryenmu. To mu je kai tsaye a cikin shirin namu. Kamar a misali a ce muna so ma wannan lamba ta Sadiq ɗin wannan, a ce ya dame mu da kira misali kamar haka, kuma ban san ba ko wane ne, na ya faɗa min sunan shi ya ƙiya. To ina iya in yi blocking ɗin shi. Abu na farko da za ka yi, sai ka zo sai ka taɓa akan numéro hakan ga. Idan ka taɓa numéron ya buɗe ma fuska kamar haka, sai ka zo nan wurin sai ka taɓa akan wannan alama ga ta nan kamar an yi a wurin, sai ka taɓa ta. Sai ka taɓa ta kamar haka. Idan ka taɓa ta kamar haka, wannan fuska za ta buɗe ma. To ka lura a nan wurin, nan wurin ƙarshen ƙasa hannun dama, za ka ga inda aka rubuta bloquer nan wurin ƙarshen ƙasa hannun dama, sai ka taɓa. Idan ka taɓa, gashi nan inda aka rubuta bloquer ɗin wannan hannun dama, sai ka taɓa shi. Daidai nan wurin za ka ga ya bayyana, duk da dai yanzu nan wurin na san ya ɓace. To nan wurin za ka ga an rubuta bloquer, sai ka taɓa shi kamar haka. Ka gani? Kana taɓa wurin bloquer ɗin, diba ka gani. Daidai nan wurin za ka ga alamar good. Sannan nan wurin za ka ga wurin yayi zero da alama an jayi tsakiya, da alama wannan numéron an yi bloquer ɗin shi, ba zai taɓa samun ka ba a kira. To bari kuma in je in nuna muku wata hanya domin ku ƙara fahimta. Sannan idan ka shigo a wajen nan wajen kira ɗin, a nan wajen kira, sai ka zo sai ka taɓa akan nan wurin. Sai ka taɓa wannan alama ta ɗigo-ɗigo guda uku wannan, sai ka taɓa ta kamar haka. Idan ka taɓa ta, sai ka zo sai ka taɓa akan paramètre ɗin wannan. Sai ka zo sai ka taɓa akan wannan paramètre ɗin. Idan ka taɓa ya buɗe ma fuska kamar haka, gashi nan ƙarshen sama kana gani inda aka rubuta bloquer de numéro nan wurin, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, za ka zo ka kunna wannan wurin nan. Wanda gashi nan shi inconnu ma duka yana yin bloquer ɗin shi. Gashi nan wurin, sai ka zo sai ka kunna shi. Sai ka kunna shi kamar haka. Sannan nan wurin sai ka zo sai ka sa numéron da kake son ka yi bloquer. Misali, bari in ga misali wani numéro zan sa, bari in sa kamar haka. Misali ina so in yi bloquer ɗin wani numéro, sai in zo sai in taɓa akan alamar plus ɗin wannan. Sai in taɓa akan wannan alamar plus ɗin. Kana taɓa alama ta wannan plus ɗin, gashi nan za ka ga numéron ya dawo ƙasa. Can mun je mun yi bloquer ɗin sa, kuma ga wannan ita ma mun yi bloquer ɗinta. To shi kuma sai wannan wurin da kuke gani, a misali a ce idan baka lamba kan kana son ka buɗe lamba ne nan wurin, sai ka zo sai ka taɓa akan nan wurin. Kana taɓa akan nan wurin shine zai kawo ka akan lambobin ka wanda suke kan wayarka, kawai sai ka taɓa kamar haka. Kana taɓa kamar haka shine zai ce ya baka dama kai bloquer ɗin numéron, kawai sai ka taɓa OK haka. Kana taɓa OK, ga sunan lambobin ka na ga sun jeru nan ƙasa. 'Yan uwa, to da fatan dai kun ji daɗin abin da na koyar da ku, inda kuma muka yi kuskure sai ku gafarce mu. Kar ku manta da danna mana alamar subscribe.